Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallo za ku saurari takaitattun labarai. Yau dai muna Lahadi 26 ga watan Rajab, hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, daidai kenan da 26 ga watan Janairu shekarar 2025 miladiyya. A yau Lahadi ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar birnin tarayya Abuja zuwa birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania don halartar taron shugabannin Afirka akan harkokin makamashi. A wata sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasa akan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, ya ce taron zai mayar da hankali ne akan buƙatun shirin nan na Mission 300 domin sama wa mutane miliyan 300 wutar lantarki a yankin Afirka zuwa shekarar 2030 mai zuwa. Ƙungiyar likitoci mazauna birnin tarayya Abuja sun janye yajin aikin gargaɗin da suka tsunduma bayan saka bakin babban ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Shugaban ƙungiyar likitocin Dr. George Ebonme ya sanar da hakan, inda ya bayyana cewa ministan babban birnin tarayyar Abuja ya biya musu dukkan buƙatunsu. Ebon ya ƙara da cewa tun a ranar Juma'ar da ta gabata daidai wasu daga cikin mambobinsu suka fara karɓar albashin nasu na tsawon watanni shidan da ba a biya su ba. Ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a yankin Arewa ta Tsakiya ta sake aikewa gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang buƙatar cewa ya koma jam'iyya mai mulki ta APC. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Sale Zazzaga ya fitar jiya Asabar a Abuja, ya buƙaci gwamnan na Filato ya koma jam'iyya mai mulki ta APC domin ƙara samun damarmaki don ci gaban al'ummar jihar. Tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Legas da aka tsige, wato Mudashiru Obasa, ya bayyana cewa har yanzu shi ne halastaccen kakakin majalisar, inda ya hakaito doka cikin kundin tsarin mulki da yin dogaro da ita. Wato ya bayyana hakan ne a jiya Asabar wajen wani taro da magoya bayansa suka shirya masa a Ikeja, waɗanda suka fito daga Agege, Alimosho da kuma ƙaramar hukumar Kosofe. Obasa ya ce har yanzu shi ne halastaccen kakakin majalisar sakamakon tsige shin da aka yi ba bisa hurumin doka ba. 'Yan sanda sun hallaka wasu jagororin ƙungiyar awaren Biafra da kuma wasu tsageru mutane shida a jihar Imo. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar shiyar a birnin tarayya Abuja, ACP Olumuyiwa Adejobi ne ya sanar da hakan a jiya Asabar. Adejobi ya ce bayan samun wani rahoton sirri, jami'an 'yan sandan sun kai harin sumame inda suka samu nasarar hallaka 'yan awaren waɗanda suke ɓoye a dajin Ihube a ƙaramar hukumar Okigwe ta jihar Imo. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin babban editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai 'yar uwa abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir da wato 'yar uwa abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir da Ahmad.